Kashi na 19. Godewa ni'ima. Wannan kuɗin da suke cikin asusuna ne na tattaro su gaba ɗaya. Ina tsammanin ni ne nan ɗalibin da na fi kowane ɗalibi arziki a makarantar nan. Ta yaya za ka zo makaranta da wannan kuɗaɗen haka? Sami, baka tsoron su ɓata ne? Masu arziki ba sa tsoron asarar kuɗi.
Shin a cikin ku akwai mai buƙatar wani abu a kantin makaranta?
A yau ne zan siya muku kayan zaƙi, kai har a can ma zan siya muku da dukkanin abin da za ma ku buƙata.
Sami, baka lura yin hakan kamar lalata kuɗi ba ne? Ni ɗin fa mai arziki ne, mai arziki sosai. Khalid, shin ka samo lemon ne? Ga lemon nan, ungo, karɓi. Na gode maka. Wayo Allah, kuɗaɗe na saura kaɗan fa yanzu. Su kenan fa. Wayo Allah, ‘yan kaɗan ɗin nan ne kawai suka rage.
Ba gashi nan ba, ina fatan yanzu za ka gane kuskuren da kai ko?
Sami, wai shin kai me ke damunka?
Na kasance na tara kuɗaɗe da yawa domin siyan sabon sikirim ɗin kwamfuta ta da ya lalace, gashi yanzu kuɗin sun lalace a banza malam. Abin da ya rage yanzu a hannuna ba zai ishe ni na siya sabon sikirim ɗin ba.
To fa, amma me ka aikata da wa'innan kuɗaɗen haka?
Na kashe su akan abubuwan da san bana ma da buƙatar su malam. Na siya abubuwa a kanti masu tarin yawa malam.
Sami, ya kamata ka gode Allah da ni'imar kuɗin da ya baka har ka kuma adana su. Sam kada ka ɓata kuɗaɗenka ko yin amfani da su wajen aikata abin da bai ba, wanda zai zama mara amfani gare ka.
Na yi kuskure kam, kuma na gane kuskuren da na yi. Yanzu dole na ne in koyi tattali in ƙara tara wasu kuɗaɗen da zan siya sabon sikirim ɗin kwamfuta. Domin na yi wa mahaifina alƙawarin cewa zan siyi sabon sikirim ɗin da kuɗina.
Da ka kyauta kuwa Sami, na gaishe ka tun da ka yarda da kuskuren da ka aikata da kuma karɓan sakamakonka da kuma dagewarka da kai na sake sabon tanadi domin tunkarar gaba.
Sami, na gode ƙwarai da gaske bisa alawar da ka saya mana. Dukkanmu za mu so ka ba mu damar mu ɗan rage maka asarar wasu kuɗaɗen na ɓangaren da ka kashe mana, kaji?
Sami, kar ka damu, kawai ka yarda mu baka 'yan kuɗaɗen da suke hannunmu, kar ka damu, kaji?
Kar ka damu, kawai ka yarda ka amince mu baka abin da yake hannunmu. Ai ana mugun tare.
Ƙwarai da gaske kun kyauta ya ku yara, abin da kuka yi kyau.